Wa khasatan fi waqtina al-hadir, and particularly ya ce a wannan lokacin namu. Shi fara su wasu akalla yau shekara 23 zuwa da 4 ne ya koma ga Allah. Amma ya ce a lokacin nan babu internet enough. Dan wurare kaɗan kake samun internet a Najeriya. Mai iya yiwa a lokacin wanda suke da access to internet a Najeriya mai iya yiwa ne ba su kai mutanen da ya kai 2,000 ko 3 ba. Iya wurare ne ɗan takaitattu suke samu. Wani ma da dialing telephone ake a samu, wani a ɗan samu ɗan modem a riƙa yi da shi. Wani lokaci wanda lokacin sai mun fita daga anguwa, daga jami'a, lokaci mun shiga can gari za ka je ka ɗan samu ɗan intanet kai replying email ɗinka. But yanzu ya zama intanet mutane miliyoyi ke da shi. Mafhum? Ya ce to a wannan zamanin namu yashghalu bal kathir, yana shagaltar da zukata da yawa magana akan saɓani. Shi yasa malamai da yawa sun sha magana, sun sha rubuta takaddu akan koyon ladubban saɓani akan matsalan addini, ba wai matsalan son rai ba. Kamar Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, littafi ne mai muhimmanci don ya ɗauke zargi akan manya-manyan malaman musulunci. Zaka ga wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, so za a ɗauke zargi. Kawai ka duba wa ya fi ƙarfin hujja sai ka ɗauka sai ka wuce. Amma ba wai dalili ka ce a nan muna tare da Malik, a'a mu za mu zagi Imamu Shafi'i ba rahimahullah, ba a haka, ba ladabin ilimi ba ne. Waɗannan sun kai mataki na ijtihadi, wanda ya dace iya da lada biyu, wanda ya kuskure iya da lada ɗaya. So don haka a matsayin mujtahidai suke. Kuma shi saɓanin nan fa mu sani halitta ce ta ɗan adam, haka Allah ya yi mu. Inda Allah ya ga dama duk duniya sai ya yi mu launin fata kala ɗaya, ƙasa ɗaya, yare iri ɗaya, kuma addini ɗaya. Amma sai Allah ya yi mu ƙabila daban-daban, launin fata daban-daban, addini daban-daban. Shi yasa ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, sai ya ce walidhalik khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, kamar yadda yake cikin suratu Hud ƙarshen aya ta 118 da kuma 119. Allah ya ce mutane ba za su gushe ba suna saɓani da juna, wala yazaluna mukhtalifina, ba za a taɓa gushewa ba. Saɓanin nan idan muna tare a nan wurin, wani a nan yanzu idan ana aka ce yayi yarensa, wani zai yi fulatanci, wani zai yi tangalanci, wani zai yi kanuri, wani zai yi yarbanci, wani zai yi inyamuranci, wani ibra ne, wani igala ne, wani shuwa arab ne, yarurruka daban-daban ne, wani tera ne, kowa da yarensa. Duka wannan saɓani ne. Mutum ne irin ka, ido biyu, hanci biyu, kunne biyu, amma idan yana maganan baka fahimtan komai. Kuma tare kuka tashi, amma daga ya canja harshe shi kenan sai ya tafi ya barka. In ka kunna, ka takura kanka sai ka fahimci me yake faɗa, wani lokaci sai sa maka ciwon kai. Kuma shi yana fahimta, yana mayi, yana dariya, waɗanda suke ji suna dariya, amma kai ba abin da kake fahimta. Amma in ya juyo Hausa ko Turanci kuma sai ku yi ta yi tare. Duka wannan saɓani ne. Don haka halittar mu na da saɓani, to haka fahimta akwai saɓani a cikinta. Magabata sun saɓa kan masail da dama, amma yana da wahala ka ga rarrabuwan kai tsakaninsu. Amma mu a yanzu mun mai da saɓanin ya zama yayi, mun kai matakin da mutum fa musulunta zai yi, musulunta zai yi, sai rasa ina zai je musulunta. In ma ya musulunta ya fito sai ya zo sai ya ce to ai can kan da ka je da ma baka musulunta ba da ya fi. Kuma musulmin ke gaya masa. Akwai wanda ya musulunta haka ya faru gare shi, ya je aka ce to ai da baka yin ba, ka je can ka karɓa, ka je can sun yi kwandemin ɗinka, ka je can ka karɓa, can sun yi kwandemin ɗinka. Duka me dalili? Rashin sanin adab ne. Duka wannan za mu karanta su a cikin littafin nan da izinin Allah. Mafhum? Tayyib. Yace wannan la aqulu min al'amma, ba wai ina cewa saɓani yana kawo rarrabuwan kai ko da matsaloli daga wajen gama garin mutane kaɗai ba, bal hatta min talabatil ilm, hatta waɗanda suke da'awar su ɗaliban ilimi ne. In an ce ɗalibin ilimi daraja ce mai girma. A yanzu a waɗanda suke da'awar malinta ba su ma kai darajar ɗaliban ilimi ba. Mutum ya shiga da'awa bai haddace ƙur'ani ba, bai fahimci tafsirin ƙur'ani ba, Ilmul wasa'il, ilmul ala bai je ya koye su ba. Babu inda ya je koyi usulul fiqh, ba inda ya koyi mustalahul hadith, bai san qawaidul fiqhiyya ba. Abin da ya shafi tafsiri bai san ulumut tafsir ba. Sai Ramadan ya zo sai ya buɗe, sai kawai ya bi kasusuwan wa'azi, sai ya zauna ya bugi wannan, ya zagi wannan, ya yi habaici wa wannan, ya yi ƙarya wa wannan, ya yi ƙazafi ga wannan, ya kafurtar da wannan, ya mushirinkatar da wannan, ya bid'antar da wannan. Haka zai zauna ya ɗauki wasu ya kai su aljanna, ya ɗauki wasu ya kai su wuta, kuma da sunan addini. Musamman a yanzu idan mutum ya waye gari bai fahimci karatu ba, to abin da ya fi sa mutum ya zama mai gauga'iyya to sai ya zama ya fi tasiri. Shi ne ka huto ka tsine wa gwamnati, ka la'ancuwa ne, ka la'ancuwa ne, to sai ka ga an saurare ka. Saboda me? Saboda awam ba su san ilimi ba. In an ce a fitar da ƙarfin hujja ne ba za ka iya yi ba, saboda duk inda ka je karatu guduwa kai ba, karatun bai ishe ka ba ka gudu. So shi yasa idan muna ɗaliban ilimi mu zauna gaban malamai mu ƙoshi da ilimi, mu duba malamai da suke da tarbiyya da za su koya mana ilmin muka, mu yi karatun nahawu, mu koyi ilimin balaga, mu koyi usulul fiqh, mu koyi mustalahul hadith, mu koyi abin da ya shafi qawaidul fiqhiyya, mu koyi usulul tafsir, mu koyi al-jarh wa ta'dil, mu koyi an-nasikh wal mansukh. Ya zama mutum ya zauna gaban malamai ya tarbiyyantu da ilimi. Ka zama kayi tamkini matuka akan ilimi. Duk wanda ya samu tarbiyya ta malamai, ko a gida ne na karatun zaure, ko a jami'a ya yi karatu mai martaba, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD a jami'a ta ilimi, ko a Saudiya ko a Azhar ko wani wuri mai kama da haka, za ga iya da ɗan ladabin ilimi kuma yana yi wa ilimi kara. Amma wanda bai yi wannan ba to bai san ilimin ba. Kuma shi hatsarin ilimi, in dai kana samun sa everyday kake bincike, kana ƙara fahimtar kasawarka ne a cikinsa. Ba wai gamsar da kai kake malami ba, a'a, ilimin yana ƙaruwa kuma kana ƙara fahimtar rashin saninka ne. So ilimi yana buƙatan tawali'u, yana buƙatan ƙasƙantar da kai. In kana karatu kar ka cewa duk duniya ba wanda ya kai ka. Ba a san wannan da malaman ilimi ba. Duk malaman da ka sani a duniya, su Sheikh bin Baz, su Ibn Uthaymin, su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, su Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan, dukkan su sai su ce nahanu talabatul ilm, mu ɗaliban ilimi. Haka suke ga kansu. A cikin su ba mai cewa nahanu ulama, mu malamai, ba su faɗa, sai dai mu ɗaliban ilimi. Don me? Don karatun ya sa sun fahimci har yanzu su ɗaliban ilimi ne. Amma kai kana da yaƙinin malaman ne. Allah shi samu wanye lafiya. Ya ce wa zalika annaha kathrat fi wasa'il al-i'lam, saboda ya watsu a cikin kafofi na media. A wancan lokacin da yake magana, ya magana irin rediyo da talabijin. Yanzu kuma sai ka ce hatta da internet, YouTube ne, Facebook ne, Twitter ne, Instagram ne, Snapchat ne, duka dai TikTok ne, ga sunan da yawa. Ya ce to abubuwa suna watsuwa. Nashirul ahkam, watsa hukunce-hukunce. Wani idan ya yi fatawar sai kanka ya buga, in ku ya gama sai ya ce duk duniya a kawo wani malamin da isa ya zo ya buga da shi a nan. Wannan fa duk rashin ilimi ne. In kana da ilimi ba da maka ce duk duniya, shi ilimi tawali'u yake karantarwa. Wallahi duk malamin da yake da ilimi tawali'u yake karantar da shi. Amma ba wai cin kawo duk duniya a je a kawo wani ba ladabin ilimi ba ne wannan. In kana da ladabin ilimin a cikin ƙauyen ku, wani Allah zai bayyana masa wata matsalar da kai baka fahimce ta ba. Mai iya ka fi shi ilimi, amma Allah ya riskar da shi kan abin da baka gani ba. So ba ladabin ilimi ba ne ka ce duk duniya. A rashin ladabin ilimi da rashin sani yasa muke cikin kacaniya. Mutum ya ce shi haka Allah ya shi tun da yake a duniya bai da malami, kuma yabo ne. Wallahi akwai wanda ya faɗa ce ni a duniya ban da malami, ni haka Allah ya taimake ni ban da malami. In kwa ka san ɗalibi ya san ilimi kana wannan, to ka gama ajjarhu wa kanka. In ya zo gaban ka ma zai tashi ya tafi, saboda ba zai katu gaban wanda bai da malami ba. Duka wannan ba ilimi ba ne. Ko mutum ya ce shi tun da yake a duniya bai taɓa canja fatawa ba, ba zai yi ban ana bincike, saboda ba wahayi ake maka ba. Hatta annabawa, kamar yadda za mu karanta, suna fatawa su canja.
Annabi da Allah yake masa wahayi, suna faɗan wani abu, fahimta su a kawo wani hukunci, su canja matsaya. Sahabbai duka sun yi fatawa sun canja, hatta manya-manyan sahabbai da suka fi kowa daraja ilimi sun canja. Mu'azu bin Jabal shine a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram, duk al'umman nan yafi kowa sanin halal da haram, yayi fatawa ya canja. Abin da ke da muhimmanci shine kar ka canja fatawa don son rai, ka canja fatawa don hujja da tafi ƙarfi ta bayyana gare ka. In don son rai ne kuma, wannan abun aibatawa ne. Sai dai ka canja don da hujjar da ka riƙe mai rauni ne, yanzu wanda tafi da ƙarfi ta bayyana. To wannan shine abun yabo. Mafhum? Tayyib. Yace don haka nashrul ahkam wa bathuha bainal anam, ana watsa hukunce hukunce, ana broadcasting ɗinsu tsakanin mutane ta hanyoyi na ada rediyo da talabijin, a yanzu kuma sai mu hada da intanet. Wa asbaha al-khilafu baina qawli fulanin wa fulan, sai aka wayi gari saɓani da ƙara wa juna ilimi tsakanin maganar wani akan sallah ko akan azumi wa fulan da maganar wani akan sallah ko azumi, masdar tashwishin, sai zama tushe ne na confusion, sai zama ya zama foundation ɗin sawa mutane rudani ne, sai waɗanda ba su da katu su ruɗe su rasa wanne za su ɗauka su yi. Wane ya ce kaza, wane ya tashi ya sa masa greda, ya zazzage shi, ya aibata shi, ya bid'antar da shi, to sai ka rasa wanne za ka ɗauka. Kuma ba addini ba ne. A lokacin da za ka yi wa wani magana na kaɗai akan matsala, duba magabatan da suka rigaye shi. Mai iya fatawar da ya yi akwai sahabbai da suka yi, mai yiwa akwai tabi'ai, mai yiwa akwai atba'ut tabi'ina, mai yiwa zamanin su Imamu Malik, mai yiwa zamanin su Imamu Bukhari, mai iya yiwa zamanin su Sheikh Usman Dan Fodiyo sun yi. Idan ka kalli wani saboda gabarka ko kiyayya ko saɓani da shi, sai ka jefa mar kalma mai muni, kana jefa ta fada kan waɗancan magabatan gaba ɗaya don sun rigaye shi a kai. Shi sa mu riƙa yin kaffa kaffa gabanin ka yi magana mai muni ga wani, ka tuna magabatansa da ke kan fahimtar. Jifansa da za ka yi, kana jifansu ne don me dalili? Su suka rubuta, ya gani ya karanta. Kana iya cewa baka gamsu da dalilin ba, amma wannan kuma ba zai zama sanadin cin mutunci da ƙazafi da ɓatanci da me da mutum mushriki ko kafirtar da shi akan fahimta da yake da magabata a kansu. Mai yiwa cikin matsalar ma ba ta da alaka da kadaituwar Allah ko abun da ke kama da wannan, maybe matsala ce da ke da alaka da sallah ko alwala, wanda akwai dalilin da kowa ya riƙe shi. Wannan kuma bai hana mu yi ƙoƙari mu duba menene ƙauli rajihi, saboda akwai arrajih, akwai almarjuh. So kuma dole mu duba menene rajihi, mu fi karkata zuwa ga abin da yake yafi ƙarfin hujja. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya zama maganar wane da wane sai ya zama tushen confusion, bal tashkik inda kathirin minan nas, bal ma yana sa kokwanto a zukatan mutane. Saɓanin ya yi yawa, an kai matakin da mutane sun zama masu kawai masu doubt, masu shakku a cikin addininsu. Maimakon a sa musu tabbas, sun koma masu shakku. Yau ya riƙe wannan, gobe an ce kaza ɗin nan bai halatta ba, ya koma. Jibi an zo an ce hadisin bai inganta ba, ya bari. Gata an zo an ce a ya inganta, ya koma. Sai a mai da mutane ƙwallon kafa. Shi yasa duk abin da za mu yi akwai dalilai da mu kiyaye. Na farko, kar mu yi magana kan matsalar da babu ilimi. Na biyu, kada mu sa son rai a cikin fahimtar addini. Ko da wani ya saba da kai, in dai abin da ya faɗa hujja ne mai ƙarfi, mafi sauƙi masa kara ka yi shiru. Amma a yanzu akan duba wa ya faɗa ne gabanin a duba me ya faɗa. Wannan kuskure ne. Ana duba ƙarfin hujja ne, ba wa ya faɗe ta ba. Duk wanda ya ba da hujja, in mai ƙarfi ne, wajibi a karɓe ta, aiki da ita. Mafhum? Tayyib. Wala siyama min al'amma, particularly a wurin mutane gama gari, alladhina la ya'rifuna masadir al-khilaf, wanda ba sa iya gane tushen saɓani ko tushen ƙara wa juna ilimi, ba sa bambancewa. Walihadha ra'ait Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya ce saboda haka na ga, wa billahi asta'in, neman taimakon Allah nake. Duk abin da za ka yi a duniya, nemi Allah ya taimake ka. An atahaddatha fi hadha al-amr, ya ce na ga ya dace na yi magana akan wannan al'amari, allazi wanda lahu fi nazari, a fahimta ta, inji malam, sha'anun kabir, yana da sha'ani mai girma, inda musulmi na auren musulmai. Karantar da mutane yaya saɓani yake, yaya ladubban fahimtar addini take, me yake kawo shi, yaya muke mu'amalantar juna da shi, ya ce yana da matuƙar muhimmanci a wurin musulmai. In ba haka ba, sai mu mai da mutane ƙwallon kafa, a yi ta buga su akan abin da bai kai haka ba, a yi ta mai da fahimtar addini kamar tim ɗin ƙwallon kafa, mu ɓangare kaza muke, ba ma kaza.
Mu ɓangare kaza muke, ba ma ɓangare kaza. Har mutum ya je musulunta a bashi kalmar shahada ka ce ai musuluncinsa bai yi ba. Akallan an bashi kalmar, jawo shi kusa da kai ka gyara masa, amma ba ka kore shi daga addini ba gaba ɗaya. Ba haka ya dace mu riƙa yi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka mu kiyaye cewa wannan ikhtilaf abu ne wanda yake ba makawa gare shi. Yadda halittar mu ke da saɓani, yaren mu ke da saɓani, fahimta ma haka ne. In ka rubuta 9, wani ya ganta a tsaye 9 ne, in ka kalle ta da ƙasa kuma menene? 6 ne. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Cikin suratul Rum ko aya ta 22 zai zama ko? Na'am, aya ta 22. Kaga Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyinsa ne halittar sammai da ƙasai da kuma saɓanin harsunanku da laununnukanku. Harsunan nan kala-kala ne, saɓanin harshe a wajen yare akwai saɓani. Wane Balarabe ne, wane Bahaushe, wane Fulatani, wane Kanuri, wane Bayarabe, wane Ibra, wane Ibo. Misali, akwai saɓani. Wani idan ka ji muryarsa kana bambancewa da wane. Wanda ya san yanzu ko audio ka kunna sai ya ce to ai Pantami ne ke magana, ba sai ya ganni ba. Kana jin wannan sai ka ce a malam wane ke magana, wane a shek wane ke magana. Misali ne, duka waqtilafu alsinatikum din ne, ta inda ba ku ga juna ba kuna iya bambance juna da muryar juna. A cikin nan kana iya bambance daga kaji ka ce wannan ban san waye ba amma namiji ne, wannan ban san wace ce ba amma mace ce. A nan ma sai ka gane. Allah ya ce wannan ayoyi ne ga masu ilimi. Allah bai halicce mu mu zama fahimtar mu ƙwaya ɗaya ba ne. Duk duniya akan kusan komai akwai nau'in saɓani. Shi yasa Abu Tayyib al-Mutanabbi yana faɗa cikin Diwanul Mutanabbi, yana cewa takhalafa nasu hatta lattifaqa lahum illa ala shajabin wal khulfu fi shajabi wa qila takhlusu nafsul mar'i salimatan wa qila tashraku jismul mar'i fil atabi. Yace mutane sun yi ta saɓani a duniya har aka waye gari babu wani abin da aka yi ittifaki a kansa. Yace sai dai akan rai, ran ma sai aka zo aka yi saɓani a kansa, shi rai da ɗan adam ko na halitta. Wasu suka ce idan mutum ya mutu jikinsa yana ruɓewa da ran ne, wasu suka ce a'a, ana zararan baya lalacewa da gangan jiki. Ya ce to anan ma an saba. Don haka halitta ce ta ɗan adam, akan sallah ne, akan azumi ne, kowa akwai hujjar da zai dogara da ita. Amma mu kiyaye, na farko kar mu dogara da hujja a jahilci sai da ilimi. Na biyu, mu kauce wa son rai. Saboda me? Ba yadda za a yi mutum ya kawo maka aya ƙarara da hadisi ingantacce ƙarara ka ce kai fahimtan ka kaza ne, ba haka ba ne, ba zai iya yiwa ba. Dole ka sallama wa masadir na shari'a. Mafhum? Tayyib.